بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله المستعان على ما تصفون. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana arzikin haɗuwa domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na Sheikh al-Imam Muhiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin An-Nawawi, wanda alhamdulillahi muna nan a cikin Kitabu Sabar. Za mu tashi kan hadisi na 20 a cikin wannan kitab ɗin, kuma na 44 a littafin gabaki ɗaya. Duk da yau muna tare da su barista, manyan malamanmu da su ya kamata ma a ce an ba wa kujerar sun karantar. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya yi mana gaman katar. Alhamdulillah, hadisi na 20 cikin wannan littafi hadisi ne da yake ɗauke da wani salo da al'imamun Nawawi ya zo da shi, shi ne juriya da haƙuri cikin zamantakewar aure. Juriya da haƙuri da sadaukarwa cikin zamantakewar aure wani jigo ne da yake wanzar da zaman lafiya a gidajen aure, wanda idan ya kauce to zamantakewar aure za ta lalace. Da yawan ma'aurata ba su fahimci cewar rayuwar aure tana nagarta ne a cikin ƙari kan haƙƙoƙi. Wato idan na ce ƙari kan haƙƙoƙi, bayan haƙƙin da Allah ya ɗora wa mutum, ya zama dukkan abokan zaman guda biyu tsakanin miji da mata, kowanne ɗaya daga ciki yana sadaukar da wata walwalarsa, wani farin cikinsa don faranta wa abokin zamansa. Wannan sadaukarwar ta walwala da jin daɗi ga abokin zama shine abin da yake tabbatar da tsari da hikimar addinin Musulunci cikin zamantakewar aure, wajen ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wato wannan sakinar, natsuwa da soyayya da jin kai tana cikin sadaukarwar da ma'aurata suke a tsakaninsu, cikin abin da kowanne ɗaya yana rigyangyanta ya zai taimaka wa ɗan uwansa wajen ganin ya samu kwanciyar hankali. To a wannan ne al'imamun Nawawi ya kawo mana hadisi don ya buga saba mana misali, ba a cikin rayuwar aure ba, cikin haƙuri a zamantakewa don faranta wa juna. Sai ka mana hadisin Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ka nabnu li Abi Talha, akwai wani ɗa na Abi Talha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yashtaki, bai da lafiya. Fa kharaja Abu Talha, sai Abu Talha ya fita ya bar yaro a gida ba lafiya. Faqubida sabiyu, bayan fitarsa sai rai yayi halinsa, aka karɓi ran wannan yaro, ajalinsa ya zo. Falamma raja Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya zo, Qala, sai ya ce, ma fa'alabni, mene, yaya jikin ɗana? Ma fa'alabni, yaya jikin ɗana, a wani hali ɗana yake ciki? Qalat Ummu Sulaim, sai da Ummu Sulaim ta ce, wahiya ummu sabi, ita ce mahaifiyar wannan yaron, huwa askanu ma kana, ɗan da ta haifa ne. Mun san ƙaunar uwa da ɗa, da yadda iyaye mata suke damuwa da al'amarin da ya shafi rashin lafiyar 'ya'yansu, amma an ɗauki ran ɗanta, maimakon a same ta cikin tashin hankali, ba ta so mijinta ya dawo daga cikin gari, ya dawo gida ya shiga da ya ganta cikin damuwa. Sai ta ƙara natsuwa kan natsuwarta, ta ƙirƙira wa kanta wata walwala a waje. Ya labarin jikin ɗana? Saboda ba zai samu matarsa cikin walwala ba sai in ɗansa ya samu kwanciyar hankali. Ya labarin jikin ɗana? Ta ce ai ya samu, yana cikin natsuwan da ma ta fi lokacin da kake. Huwa askanu ma kana, yana cikin natsuwa fiye da lokacin da ka tafi ka bar shi. Wato abin nufi, ya samu lafiya. Fa qarrabat ilayhi al'asha. Ka duba ka ga a wannan yanayin har abincin dare ta dafa, sai ta gabatar masa da abincin dare. Fata'asha, ya ci abincin dare. Summa asaba minha, kai a wannan yanayin ma har ta masa mu'amala da ta sanya shi cikin farin ciki da har sai da ya kusance ta. A daidai lokacin ta ga ɗan da ta haifa nan ta kwantar da shi a cikin mayafi, Allah ya karɓi ransa, amma ta wa mijinta mu'amalar da har sai da ta kai ga mijin ya kusance ta, kuma ga ɗanta a kusa da shi, Allah ya karɓi ransa, bata nuna masa wata alama ba kwata-kwata. Falamma faraga, lokacin da ya kammala, ƙala, ta cewaro sabila, wato ku lallaɓe shi wannan yaron, wato a nuna masa kamar a lallaɓe shi ya kwanta ya yi bacci. Falamma asba Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya wayi gari, a ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ta ce a lulluɓe yaro ishara ne na zuwa ga cewa lalle ɗansa ya gamu da kushewarsa. Gari ya waye, ta ba shi labarin cewa Allah ya karɓi ransa. Shi kuma wannan sai ya sa shi cikin damuwa, har ya zo wajen manzon Allah ya ba shi labari cewa ga abin da ya samu ɗansa, amma iyalinsa bata ba shi labari ba har sai da ta bari ya shiga cikin yanayi na farin ciki da walwala, ya yi tsammanin ɗansa ya samu lafiya. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa, a arrastumul laila, shin kun angwance jiya? Wannan kinaya ce zuwa ga mu'amala ta auratayya. Shin kun yi wata mu'amala irin ta aure jiya? Qala na'am. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, eh, lalle mun yi mu'amala ta aure. Qala Allah kuma barik lahum. Sai manzon Allah ya ce, to Allah ya sanya albarka cikin mu'amalar ku ta aure ta jiya. Fa waladat gulam, sai ku gashi da wannan addu'ar ta ma'aikin Allah take yanke ta samu ɗa namiji. Fa qala li Abu Talha, Abu Talha sai ya ce mu, ihmilhu, ka ɗauke shi, wato shi Anas ɗan Malik kenan, ka ɗauke shi hatta ta tiya bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, har sai ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'asa ma'ahu bi tamarati, sannan ya je masa da wasu ‘yan dabinai. Faƙala, sai ya ce, amma ahu shay'un? Ya ce ka zo masa da wani abu ne, tare da shi akwai wani abu? Ƙala na'am, ya ce na'am ya Rasulallah, lalle akwai ‘yan tamaratin, akwai ‘yan dabinai. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dabinan nan, fa madagha, sai ya tattauna wannan dabinan, summa akhadha min fihi, tukunna ya ɗauki dabinan ya sa shi a bakin yaron. Faja'ala fi sabi, sai ya sanya a bakin yaron, fi sabi ne, a za ku ga kamar an sa fifi, wato in ba sa shadda wani sai ga kamar fifi aka sa, amma fi sabi, wato sai ya sa a cikin bakin wannan yaron, shine abin da ake cewa tahniki. Summa hannakahu, sai ya zama ya dan juya shi a bakin nasa. Wasammahu Abdullahi, manzon Allah ya sa masa suna Abdullah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaici wannan hadisi. Akwai ta'liqat Da yawa ƙarƙashin wannan hadisi, amma ya ƙara da cewa wa fi riwayatin lil Bukhari, a cikin riwayar Bukhari, qala Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin maruwaita, da isnadi zuwa ga Sayyidina Anas, qala rajulun min al-ansar, sai wani daga cikin mutanen Madina ya ce, fara'aitu tis'ata auladin, sai na ga yara guda tara, kullukum qad qara'ul qur'ana, dukkan su mahaddata alqur'ani ne, yani min auladi Abdullahi al-maulud, daga ƴaƴan wannan Abdullahin da aka haifa. Ina ganin yana da kyau mu tsaya mu kalli saboda ruwayar gaba irin su ɗaya, amma kuma lafazin su ya bambanta, kuma zai zama darussan su za a ɗan samu ɗan bambanci. Da farko, wannan ruwayar tana nuna mana sacrifice na ƴa mace a gidan miji, sadaukarwar ƴa mace a gidan mijinta, ta yadda za ta ajiye duk wani jin daɗinta da walwalarta don samar da jin daɗi a gidan aurenta. Wannan kuma shine ya mace managarciya. A ƙarshen ruwayan nan za mu ga Abdullah ɗin nan da aka haifa an samu albarka ta tsatsansa, wanda ‘ya'yansa guda tara dukkan su mahaddata Alƙur'ani. Menene ya janyo haka? Sadaukarwar mahaifiyarsu, sai zama albarka ta bi bayanta. Da yawa daga cikin matan da suka zaɓi tuggu, sharri, kaidi, makirci a gidan aure, duk yadda za a ga nasararsa a zahiri, a ƙarshe za ka ga wannan rashin albarka sai ta bi 'ya'yansu. Wacce kuma ta ɗauki wahala, ko da ana kallon ita ce ba 'yar gata ba a gidan, ba ita ce mai faɗa a ji ba a gidan, an danne ta, an mamaye ta, ba ta da gata, ba ta da ‘yanci, in ta yi haƙuri ta tsaya ta yi bautar yadda ta dace, sai ka ga albarka ta bi ‘ya'yanta gaba ɗaya. Wannan wata ƙa'ida ce da ba ta canza. Kuma matan da ya zama sun samu nasara a rayuwa, za ka ga da irin wannan sadaukarwar Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗaga ‘ya'yansu, yake maida su wani abu a cikin mutane. Mafi yawan mutanen da za ka ga cewa wasu ne a cikin al'umma, in ka koma tarihin iyayensu mata, in Allah ya yarda za ka samu wata managarciyar mace da ta yi bauta a gidan aure ta fito a cikin tarihin rayuwarsa. Ya ishi duk mai hankali daga ma'abota hankali a ɗau darasi daga rayuwar Ummuna Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, sadaukarwarta a gidan manzon Allah. ‘Yar kasuwa ce, attajira ce, amma bayan zuwan annabta da hidimar annabta sai zama tarihin kasuwancin daga nan ya dakata. Wanda sai da ma'aiki fito yake faɗa, yana cewa Ƙuraishawa ba su taɓa ni sun man abin da za su man ba sai da ya zama Khadija ba ta duniya. Ma nala ne Quraishin illa ba da mauti Khadija. Quraishawa ba su samu damar taɓa ni ba sai da ya zama Khadija ba ta nan a duniya. Ma abdalani Allahu khairan minha, wanda shi da kansa yake faɗa, ya ce duk matan da Allah ya bashi, Allah bai canza masa da irinta ba. Kaga a tarihi abu ita ce ya aura a bazawara, ko za a iya cewa a bazawara ya aure ta. Sauran matansa da ya aura gaba ɗaya za ka iya cewa ko da ya aure su a zawarawa, shekarunsu bai kai na Ummuna Khadija ba. Shekarunsu bai kai nata ba. Mai shekaru ce, bazawara ce, amma tare da haka manzon Allah yana cewa Allah bai canza masa da irinta ba a cikin ruwayar Imam Muslim. Ta ba da gaskiya da ni, kamar yadda yake faɗa, lokacin da kowa ya kafirce mu. Ita ce ke yin imani da abin da na zo da shi lokacin da mutanen garinmu suka kafirce. Wa wasatni bi maliha, ita ce ta yalwata ni da dukiyarta lokacin da ya zama mutane sun hana ni dukiyarsu. Don haka ba ma'aiki na cewa wani bai samu ƙofar da zai shigo ya taɓa ni ba sai da ya zama babu Khadija a kusa da ni. Allah ya ƙara mata yadda. To kaga a cikin tarihinta mafi girman mawkifin da zai ja hankalinka wanda yake kama da wannan shine mawkifin zuwa daga garu Hira'i. Duk da mutane suna tawilat da yawa akan wannan mawkifin, amma duk matar da take gida aka ce mijinta ya dawo gida kuma ya nuna mata kamar a halin tsoro yake ciki, Ni abin da nake fassara wannan, duk abin da aka nuna ma'aiki yayi, salon isar da sako ne, salo ne na isarwa Ummuna Khadija sako. Kuma tarihi ya riga ya tabbatar mana cewa ta ma karɓi saƙon tun kafin wannan yanayin. Ba don komai ba, ai ta yi wasu abubuwa da yake nuna cewa in ba mumina ba, ba wanda zai aikata wani. Lokacin da ya zo ya nuna mata cewa shi fa a tsorace yake, me ta faɗa masa? Wallahi ma yukhzika Allah, kar ma ka tsorata, in dai kai ne Allah ba zai kunyata ka ba, Allah ba zai wulaƙanta al'amarinka ba, kai ne mai kaza. Sai ta fara jero masa kyawawan halayensa: kai ne mai ɗaukan nauyin mutane, kai ne mai saukar baƙi, kai ne mai taimakawa marashi, kai ne mai ɗaukan nauyin mutane, kai ne wanda in masifa ta taso a garin nan mutane sun rasa yadda za su, sai a dawo wurinka ka warware wa mutane matsalarsu. Innaka tuqrid daifa wa tuksibul ma'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Haka ma'aikin Allah ya samu natsuwa har ta cire dan kwalinta a lokacin. Kana ganin abin da kake gani? Yace ba na gani. Ta mai da dan kwalin. Kana gani yanzu? Yace ina gani. A nan za mu gane a ina har ta samu karatun cewa in an cire dan kwali mala'ika ba zai zauna a waje ba, idan an mai da dan kwali ko mala'ika zai zauna a waje. Duk ina ta yi wannan karatun? Yanzu aka san da ikra fa a garu Hira'i, amma ta gane yanayin da za a shiga mala'ika ya zauna, ta gane yanayin da za a shiga mala'ika ba zai zauna ba. Ai wannan kadai ya isa mai hankali ya gane cewa ita wato da wani irin mukami aka same ta. Amma abin da duk ya mace za ta ɗauka a nan shine a zo gida cikin yanayi na damuwa da firgita, amma matar gida ita kuma ta nuna ƙololuwar natsuwa. Ba kawai mai gida ya shigo ya dawo daga wajen aiki da gajiya da wahala da waye, yana dawowa a fara lissafa masa basussukan da ake bin sa, ba a yi kaza ba, akwai buƙatar kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Dole hankalinsa zai tashi, kuma za a yi sanya yi cikin damuwar da zai ba da amsoshi marasa daɗi. To wannan yana da kyau a mu ɗauki wannan darasin. To sannan abu na biyu da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kawo masa yaro ya ɗauki dabino ya sa a baki. To gaskiya akwai magana a nan da ya kamata mutane su tsaya su fahimta da kyau. Cewar an ba da dabino manzan Allah ya tauna, ya sa wa yaro a baki. Ya kamata a tsaya a kula. Ba wani abu ne da kowane gama garin mutum zai iya ɗaukan yawunsa ya sa a bakin yaron da aka haifa yau ba. Mutane suna fama da cututtuka kala-kala a wannan zamani. Zan dawo ne maganar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam kowa ya riga ya san daban ne. Duk mai hankali ya san daban ne. Shi yasa zaka ga cewa da yawa daga cikin magabata ai ba bai zama irin wata abu bayyananne da suka yawaita yi ba. In an yi zaka ga cewa sai an samu wani mutum da ba wai ƙarfin iliminsa ba, girman wulayarsa ta kai ta kawo. Amma a yanzu da ake fama da cututtuka da ake ɗauka daga yawu zuwa yawu, to wasa da lafiyar yara ne ka ɗauka kawai ka ce kawai ga wani mutum nan a unguwarku limami ne da sauransu, kawai ka je ka ce ya ɗauki dabino tattauna da yawunsa ya ɗauka ya sa a bakin a bakin yaron kai mata haniki. Lalle akwai buƙatar ta fuskar kiwon lafiya mu kiyaye wannan. Dalili ko a nan shine na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba wani abu da yake fitowa daga cikin manzon Allah. Dama jikin ba cuta, ballantana abin da ya fito daga jikin ya zama akwai cuta. Wanda aka sha bawalinsa, bawali aka shanye bawalinsa ba tare da an san bawali ba ne, har wanda ta sha bawalin tana cewa tun da take bata taɓa shan ruwa mai daɗin wannan ba, aka ce mata ai bawali ne, ta ce to ita ko bata taɓa shan ruwa mai daɗin wannan ba. Ma'aiki ya murmushi ya ce to tukuicin shan wannan bawalin da kika yi ba za ki ƙara ciwon cikin nan da kike ba har abada. Ciwon ciki yana damunta, ta sha bawalin da saboda wannan mantuki na magana, a mafhumin maganar ai za mu fahimci abubuwa da yawa. Bawalin da ya tabbas ya zama ba zarni a tare da shi, dan duk bawali Ai kana ɗagowa, duk yanayin kishin ruwan da kake ciki, kana kusa da hancinka da shi, zaka ji me? Zaka ji zarni. Amma a cikin koko bata ji wannan ba. Da ta sa a bakinta bata ji wani ɗanɗano ba sai ɗanɗanon ruwa mai daɗi. Ta shanye, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata bishara da cewa cutar da take damunta na ciwon ciki daga yau ta warke. Yanzu akwai mai hankalin da zai yadda wani malami ya yi bawali a cikin kofi ya ɗauka ya bashi ya sha? Za ka yadda? To in ka san ba za ka haɗa wannan da wannan ba, ya za ka haɗa yawun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yawun wani ordinary mutum? Yawun da idan mata suna cikin yanayi na azumi ba za su iya shayar da yara ba, ɗauko su ake yi a kawo manzan Allah. In ya toba musu yawun a baki suka haɗe, to yaron haddar ba zai kukan yunwa ba, ya ƙoshi. Sayyidina Alhassan yana cinyarsa, ya tofa masa wannan yawon, yana jin ƙishin ruwa, sai ya haɗiye yawon, shikenan daga nan ya daina kukan ƙishin ruwa, ya riga ya ƙoshi. Kai ba wannan ba, yawon ba maganin cututtuka ne. Shine aka tofa a cikin rijiyar gidan Ummu Sulaimi, ruwan rijiyar ya fi kowane ruwan rijiya daɗi a garin Madina. Sai na Anas ya rawaito wannan. Shine yawun da aka tofa wa wasu mata da suka zo suna warin baki haka, maza Allah ya ci wani abu sai ya ba su da sauran yawun a jiki, ya ce kowace ta karya. Suka ce daga nan ba su ƙara wankin baki ba, kuma kullum kamshi bakin su yake. Shine yawun da aka sa wa Utuba a jikinsa, Utuba mai cutar kazuwa da aka kawo manzan Allah, ya ce ya yi magani bai warke ba, ya tofa masa yawon a jikinsa, ya ce ka goge jikinka gaba ɗaya. Ya goge a jikinsa gaba ɗaya. Da ya zo gabansa jikinsa yana wari, ga ƙuraje, ga abubuwa ba daɗin gani, amma yana gogewa sai ga dukkan ƙazuwar da take jikinsa ta tafi, kuma ƙamshi yana fitowa a jikin. Da aka ce wa matansa ya warke, dukkansu matansa uku, kowace zuwa ta yi ta je ta yi ado, ta sa turare a ɗakinta, saboda shi yana son turare. Ta sa turare a ɗakinta, ta yi kwalliya, ta caɓa ado, ta sa turare a jikinta. In ya shigo gida, inda ya fi ƙamshi nan zai hankalinsa zai fi tafiya, saboda an yi kwanaki ba a kusance shi ba saboda warin jikinsa. Yana shigowa cikin gida sai kowace ta ji ba ƙamshin cikin ɗakinta take ji ba, ƙamshin jikin mijinta take ji. Suka tambaye shi turare daga ina, ce shi bai sa turare ba, kawai yawun sayyidina Rasulullahi. Dan Allah, wannan yawun ne zan kwatanta shi da na limamin unguwarmu? Muhammadun basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajar. Ni ina ganin wannan in a gulaya ne aka samu wani bawan Allah da aka yadda da kusancinsa da Allah, to tabarruka da ƙarfin imani sai a yi. Amma haka kawai gama garin mutane, ni kar a ce na yi kwandemin abin da yake cikin nassi da sauransu, mutane wasu suna yi. To amma dai maganar gaskiya ta fuskar kiwon lafiya, a tsaya a kula da wannan kadiyar. In dai ana so a kwatanta da wanda na ma'aiki ne, to mun dai ji irin gane da manzon Allah yake. In shi ma wanda zaka kai wa nasa irin na ma'aiki ne, to shikenan sai ka yi kiyasi da wannan. Amma in dai da haka ne, to abubuwan jikin manzon Allah an sha an haɗe an zauna lafiya, ba wanda za a sha nasa a zauna lafiya. Fi riwayatin li Muslim, a ruwayar Muslim, mata Ibnu li Abi Talha min Umm Sulaim. Dan Abi Talha ya rasu daga Umm Sulaim. Qala li ahliha, sai ta ce wa iya wato iyalin ta, wato mutanen gidansu kenan, la tuhaddisu Aba Talha, kar ku faɗa wa Aba Talha abin da ya faru, bibnihi, a cikin al'amarin ɗansa, hatta akuna ana uhaddithu, bari ni ce zan bashi labari. Fa ja'a, yazo, fa qarrabat ilayhi asha'an fa akala wa shariba. Aka gabatar masa da abincin dare, ya ci ya kuma sha. Summa tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasanna'u qabla zalika. Ta masa mu'amala mafi kyan mu'amala da take masa kafin wannan lokacin. Fa waqa biha, har ya tara da ita. Falamma an ra'at annahu qad shaba, da ta ga cewa lalle ya riga ya koshi, wa asaba miha Kuma ya riga ya kusance ta. Qalat ya Aba Dalha, sai ta ce ya Aba Dalha, ara'aita law anna qauman a'aru ariyatahu. Tace ya Aba Dalha, ya kake gani idan mutane suka ba da abin aransu ahla baitin, ga mutanen wani gida suka ara musu wani abu? Faɗalabu ariyatahu, wata rana wanda suka ba da aro sai suka zo suka ce abin da suka ba da aron nan suna so a ba su kayansu. Alakum an yamna'ukum, ya kamata su hana su? Qala la, ya ce a bai kamata su hana su ba. Fa qalat fatasib ibnaka, tace to in dai haka ne, al'amarin ɗanka ɗin nan da bai da lafiya, ka nemi lada a wajen Allah. Qala, sai ce fagadi ba, sai yayi fushi. Sun maƙala, sai ya ƙara cewa taraktini hatta iza taladdaqtu, yanzu kika bar ni har sai da na cakuɗa da ƙazanta, na kusance ki kenan, ya zama najasa tana jikina. Summa akhbartini bibni, sannan zaki bani labarin al'amarin ɗana. Fan ɗalaka, sai ya tafi, hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zo wajen manzon Allah. Fa akbarahu bima kana, ya ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu fi lailatikum, Allah ya sanya albarka cikin al'amarin daren ku. Qala, ya ce fa hamalat, sai Ummu Sulaimin ta samu juna. Qala, ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana cikin hali na tafiya. Wa hiya ma'ahu, a lokacin Ummu Sulaimin tana cikin waɗanda suka yi rakiya da su aka tafi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza atal madinata, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zama in ya zo Madina min safarin, daga wata tafiya, la ya turuquha turuqan, baya shigo ta da daddare, baya afko mata da daddare afkowa. To in manzo Allah ya dawo daga tafiya da daddare, baya afkawa da daddare kawai ya shiga gida. Fadanau min almadinati, sai gashi sun yi kusa da Madina. Fa daraba al makhadu, kuma sai naƙuda ta same ta. Fa tabasa alaihim Abu Talha, kuma dama da ke dare yayi, an ya da zango, an kwana a matsayin da hantsi za a shiga gari. Mazala baya shiga gari da daddare kamar yadda aka faɗa. Ita kuma naƙuda ta same ta, an zo za a shiga gari, ga naƙuda, sai aka ce to Abu Talha ya zauna ya jira ta. Wan talaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala, sai ce ya kula Abu Talha, sai Abu Talha yake cewa innaka la ta'lamu ya Rab, ya Ubangiji ka san cewa annahu yu'jibuni an akhruja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja, ka san yana kayatar da ni ya zama na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza kharaja, idan manzon Allah ya fita, wa adkhula ma'ahu idza dakhala, kuma yana kayatar da ni in shigo idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga gari, ya zama tare da ni aka shiga. Wa qad tabastu bima tara, yanzu kuma ya Ubangiji gashi kana ganin an tsare ni da wannan uzuri kamar yadda ya Ubangiji kai ne masani kan haka. Taqulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim da ta ga damuwarsa, annabi zai shiga Madina babu shi, sai ta ce masa ya Aba Talha, ma ajidu allazi kuntu ajidu, naƙudar da nake ji ka je ka bana ji. In bali tafi ka je ka sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a shiga Madina tare da kai. Fantalaqna, sai ce sai muka tafi muka taho Madina. Yana barin wajen wa daraba har makhadu, sai ga naƙuda ta zo. Hina qadima, lokacin da suka gabato, fa waladat gulaman, sai ta haifi ɗa namiji. Fa qalat li ummi, sayyidina Anas ya ce sai mahaifiyata ta ce min ya Anas, ya Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta tagduwa bihi ala rasulillah, kada wani ya shayar da shi komi sai ka ɗauke shi ka yi sammako ka kai shi ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Walamma asbaha, lokacin da ya wayi gari, ihtamaltuhu, sai na ɗauke shi, fanqalabtu bihi ila rasulillah, sai na tafi da shi wajen manzon Allah. Wa zakara tamam hadisi, sai ya karanta ya ambaci sauran abin da ya rage a cikin hadisin.
Wannan shine nake cewa ita ce ƙari akan ruwayar baya, wanda ta ƙara fassara mana yadda al'amarin ya kasance. Kuma dai abin da muka ƙara ɗauko a ciki shine a sadaukarwarta har a lokacin haihuwar, tana so ta ba wa mijinta damar cika burinsa, duk da a ƙarshe an tako haihuwar ma ba a yi ba har sai da aka shigo gari. Kuma a nan za mu ga ƙarin cewa maza Allah baya shigo wa iyalansa da daddare. Wato yanayi ne wanda in ka zo gida da daddare akwai hikimomi da yawa, tunda a wancan lokacin ba lokaci ne na waya ba da za a ce kowa zai kira iyalansa ya ce maza gani nan akan hanya a jira ni. Za ka zo ka same su a cikin yanayi suna hutawa, kuma in baƙo ya dawo daga tafiya to ba za a samu bacci ba. To wannan zai taɓa kwanciyar hankalin sauran mutane da walwalarsu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana kula da alfarmar mutane da jin daɗinsu da walwalarsu. Idan ya shigo cikin dare, murnar ya dawo, wani iya daren ba zai bacci ba, kuma la'alla washe gari yana da wani uzuri da zai tafi ya je ya yi sassafe. To kaga wannan zai yi affected ɗin uzurinsa na gobe. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma akwai hikimar cewa rufawa al'umma asiri, afkowa cikin dare yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai kai ga kamar bincikan laifi da ƙoƙarin kama mai laifi, musamman a cikin iyalai. Wasu daga cikin malamai suna ganin da ke addinin Musulunci addini ne na rufin asiri, sai ya zama an tsara ba za ka shiga wa iyalai da daddare ba. Afka musu cikin dare yana nufin kamar wani abu ne na bibiya da za ka iya kama matar da wani abu marar daɗi. Shi kuma mun sani sunan Allah As-Sattaru yana tajalli a abubuwa daban-daban. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilai. Wallahu a'lam, yana daga cikin tsari dai idan mai gida zai dawo gida ya sanar da iyalansa. Shine abin da shari'a take so ta nuna mana ana. Mutane da yawa suna ganin cewa kawai in zaka shiga gida, ai gida gidanka ne. Wani ma sai ya zo bakin ƙofa, la'alla zai buɗe gate ɗinsa da kansa kawai ya shiga da sauransu, ko sallama ba zai ci ba cikin gida. To yana daga kiyayewar alfarmar mace, baya nufin an raina ka ko irin ka kana ta menene bi ta zaizai ake cewa ko, duk baya ɗaya daga ciki. Za ka taho daga hanya ka san da iyalinka ina hanya zan zo gida. Idan ba a share wani abu ba za a share. In ana so a yi ma wani abu da za a faranta maka za a yi. In tana cikin hai'a marar kyau za ta gyara. Duka dai abubuwa da zai ja wa ya mace ta samu natsuwa. Amma afka mata cikin gida ba tare da an sanar da ita ba, zai bayu zuwa ga za a je a dinga samun ta a cikin yanayin da ba a so. Kuma wannan koda ba a je an kama ta da laifin saɓon Allah ba, za a je a same ta da laifin kurakurai na ba a gyara wancan ba, ba a gyara wancan ba, ba a shirya wannan ba. Don haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yatruqul madinata turuqan, baya afkowa da daddare ya zo ya dankar wani ya zo ya sami iyalinsa ba su shirya ba. Ya kamata mu ɗauki wannan sunnar. Kana hanya za ka zo gida ka faɗa wa iyali cewa ga kana. An san time ɗin da kake zuwa gida, in ka san ka rage time ɗin ka sanar da cewa to yau na rage time zan zo ƙarfe kaza. Duk dai dan ka zo ka samu mace a cikin hai'anta da ya kamata, ba za ka same ta a cikin hai'ar da za ka tuhume ta da wani laifi ba. Shauƙin su a cikin lamarin Annabi bayyananne ne. Ba na so a fita babu ni, ba na so a dawo babu ni. Wannan shauƙi ne na sahabbai da ba ɓoyayye ba. An haifa mata ɗa, ba wanda zai shayar da shi. A al'ada mace ta haihu wani lokacin ba a samun abin shayarwa a jikinta. Gaggawar mata shine a samu wata wanda za ta shayar da shi da dai sauransu. Larabawa suna yin irin wannan. A daga cikin waɗanda suka kamata sai a ce a shayar da shi ko a samar da wani abu da za a shayar da shi. Amma ita ce ta ce a saboda mun san sai da Ummu Sulaimi da tsantsar jazba cikin san manzon Allah. Mun dai san ita ce da ma'aiki zo garin Madina da Abu Talha ya zo neman aurenta ko ta ce a ai tun daga banka ya zo ya ce aure na yake so, to yayi kalmar shahada, kalmar shahada ce sadakinsa. Yayi kalmar shahada shikenan. Dan ta Sayyidina Anas ta ce to ga ɗana nan ya Rasulullahi na baka kyauta ya zama kadiminka, duk in dai zaka yi aike to ya zama ɗana zaka aika. Kuma ita ce wannan hadisar ta faru da ita da Abu Talha din ya gayyato ma'aiki cin abinci shi kadai. Manzon Allah ya gayyato mutum 3,000. Da aka zo gidanta ta ce ka gayyato shi? Ya ce na gayyato shi, amma ya gayyato duk sahabbansa gaba ɗaya.
Su 3,000 za su zo mana gida. Sai ta ce masa in dai shi ya gayyato su, to ya san yadda zai yi da shi. In dai shi ya gayyato su, to ya san yadda zai yi da su. Masoyiyar manzon Allah ce, da haka ɗan da ta haifa, tunda ta ji addu'ar da ma'aiki ya yi cewa ɗan nan Allah ya mar albarka, ya ce to ba wanda zai shayar da shi komai, a kai wa ma'aiki sai ya fara sa masa wani abu. Shi kuma ma'aiki ya ce to akwai wani abu a tare da kai Anas? Ta ce ga dabino ta baya. Ya ce ga dabino ta baya. Sai ma'aiki ya tauna, sai ya sa, ba dabinon ne gaya ba, wannan yawon da za a sa masa a baki shi ne gaya. Ya haifi ‘ya'ya guda tara, dukkan su mahaddata Alƙur'ani. A wannan lokacin in aka ce mutum ya haifi ‘ya'ya adadi kaza, dukkan su mahaddata Alƙur'ani ne, yana nuna wulayar shi baba, yana nuna to ai in ba mutumin bawan Allah na gari ba, wane ne zai haifi ‘ya'ya ya zama ‘ya'ya gaba ɗaya duka su ma ba da ta Alƙur'ani ne? Shi yasa muke ishada akan irin wannan a haƙƙin irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yadda ya jaddada masa rahama. Ba ‘ya'ya tara ake magana ba a cikin almajiran Shehu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi an samu ‘ya'ya kusan 70 ma da ta ko 50 ko ‘ya'ya kusan 50 mahaddata Alƙur'ani. Wanda wannan in a zamanin farko ne ya faru, to da yanzu ya cika littattafan tarihi gabaki ɗaya. To ai a yanzu ma ya cika littattafan tarihi, dan ba a samu wani gida da aka yi haka ba. Duk wanda ka ji bai ɗauki wannan a matsayin wata karama da baiwa ba, dama marashin albarka ne, ko ba zai ga wannan a matsayin albarka ba. Ba yadda za ka yi da shi. Amma a ce mutum ya haifi ‘ya'ya wajen ‘ya'ya a ce kamar 50 a gida ɗaya, dukkan su ma da ta Alƙur'ani, kuma ka yi tsammanin da wasa wannan abin ya faru, sai dai ko marashin rabo shine zai kalli haka, wanda babu haske a zuciyarsa. To wannan ita ce dai ruwaya da take nuna mana haƙuri da juriya a cikin zamantakewar aure. Allah ya ba mu ikon ɗaukan irin wannan darasa. Karantawa tana da daɗi, amma juriya a gidan aure abu ne mai wahala. Kuma ina ga har lokacin mu ma ya riga ya cika, babu damar da za mu iya karanta wani hadisi. Na'am, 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 na'am. A kira. To ai daman na yi magana fikihun kin shiga Madina da daddare, ba a sanya za a samu iyalai ba, ba su shirya ba za a kuma ka san idan manzon Allah zai dawo, ka kaddara Madina akwai mutum 10,000 a cikinta, to in Allah ya da mutum wajen 6,000 suna tare da shi. Garin da aka ce kashi 2 cikin 3 na mutanen garin duk ba sa nan, sai aka ce sun dawo da daddare, waye zai bacci a garin? Ai ba wanda zai bacci a garin. Kuma musamman aka ce manzon Allah ne ya dawo. Dawowar manzon Allah fa tana nufin kowa sai ya fito. Ƙaunar da suke masa kwana ɗaya idan baya tare da su yana sa su damu. Da haka idan aka ce gashi nan ya gabato zai dawo a daren nan, to yau ba mai yin bacci gaba ɗaya duk garin. Shi kuma aikin Allah ba zai yi haka ba. To amma da kai da yar matarka zaka dawo da daddare a hali na insecurity, ba za ka in ka je ka ce zaka kwana a wani waje da akwai matsala, sai ka buga mata waya, to ba za mu shigo gari ba sai ƙarfe 2. Ta ce to shikenan, zan bar wayata a kusa da kunne na, in kun matso kusa sai ka sanar da ni. Ba laifi ba ne, da mun buƙata dai ya zama to an sanar da su din. Shine na ce a wancan lokacin babu waya, na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana nuna mana fikihun sanar da su iyalai din, ba ma da daddare ba, hatta da ranar idan za a dawo, ya zama an sanar da su, sun zama suna cikin hay'ar da ta dace za a same su. Ka san wani lokacin matsalolin da suke faruwa a gidan aure, mazan wani lokacin gaskiya mu ne muke contributing matsala. Shi wani kawai yana so ya zama soja a gidansa, ranka ya daɗe ba, wato yana so ya zama wato kamar abin tsoro ne a gidansa, da haka ba zai fassarar da lokacin. An ce Sayyidina Umar yana zaune gidansa, wani gwamnan sai kawo masa ziyara, sai kawai ya ga 'ya'yan Sayyidina Umar, wannan ya yi tsalle ya hau kan cikinsa, wannan ya hau gadon bayansa. Sai ce, ya amiral mu'minin, ya haka? Sai ce, me ya faru? Yace gani na yara suna hawa gadon bayan ka, mata suna zuwa wannan taleko. Yace to ai ka zo ka gaisa da ni ne a lokacin su. Akwai lokacin aiki na al'umma, akwai lokacin iyali, ka zo a lokacin sa ne. Sai ce to kai ya kake a gidanka? Sai ce ni ina gwamnanka, na shigo gidana kuma wai mace tana zaune ko yara suna wasa, ai in na shigo gida kowa sai dai je nemi wuri ya zauna.
Sai da suka gama tattaunawa, shegari za su yi sallama, sai Sayyidina Umar ya rubuta mata takarda ya cire shi a gwamna. Ce, ya amiral mu'minin, laifin me nayi? Yace ai wanda bai ji tausayin iyalansa ba, ba zai ji tausayin al'ummar Annabi Muhammadu ba. Yace ai ni ina auna tausayin mutum ne da yadda yake tausayin iyalansa. Ko khairukum khairukum li ahlihi, inda mutum ya iya zama da iyalansa, to zai iya zama da al'umma. Amma mu yanzu zaka samu wani a wajen ya iya walwala da sauran mata da komi, a yi ta dariya, ana ta jansu da wasa, a yi chatting ko a yi waya, a yi wannan, amma idan ya koma gida kuma ba shi da lokacin matarsa, wai ai za ta rena shi. Kuma wanda yake chatting din da su ma kuma idan suka shiga gidan za su zama a haka, za ana mu'amalanta sa, shi dai kar a rena shi. Ban san reni na nawa ba, Allah dai ya yafe mana. Sallu ala nabiyil karim, Allahumma salli. Amma ba rasa kana kai mana addu'a, duk da ba mu baka dama ma ka ce komai ba gaskiya, to kai mana addu'a mu samu albarkar ka. Babban malami ne, duk da za a ji ina cewa barista Sheikh Kamaluddin, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Said Makari, Allah ya kara masa yadda. Amin Maulana. Amin, amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha.